Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha mai albarka. To, ana wata ga wata. Cakwakiya ta sake barkewa tsakanin mawaƙi Rarara da kuma wato mawaƙin Hausa ko Nigerian film ko kuma mawaƙa da suke tsallakawa ƙasashen waje, wato Davido kenan. Babban mawaƙi ne da ya shahara, kuma shi kan Rarara babban mawaƙi ne da ya shahara, inda ya fito a kafafen yada labarai yana sanar da al'umma cewa abin da suka yi a babban birnin tarayyar da ke Abuja bai zama abin zubar da mutunci ko kuma cin mutuncin wani ba. A yadda suke gani, sun zo ne domin taya shugaban ƙasa murnan demokuraɗiyya da kuma taya sa nasa yaɗa manufa a nufinsu. A ina ta gefe ɗaya kuma mutanen ƙasa Najeriya suke ganin cewa hakan bai yi daidai ba, domin kuwa mutane sun fito kafafen yada labarai suna ta Allah wadai, inda abun har ya bushe da zage-zage da kuma sauran abubuwan da bai dace ba a kafafen yada zumunta. A yau ne kuma wayewan garin yau a sami babban labari daga babban mawaƙin nan da ake cewa Dauda Kahutu Rarara, inda yake yin martani ga wancan mawaƙi Davido cewa zai koma makaranta don koyon Turanci, don haka idan ya isa shi ma ya koma ya koyi Hausa. A nan ne za a iya bambancewa shin tsakanin shi da shi wane ne ya fi sanuwa ko kuma ya fi yin suna a wannan ƙasa ta Najeriya. A inda a nan gefen ma wata ƙura ta sake ɓarkewa, waɗannan magoya bayan Dauda Kahutu Rarara suna ganin cewa wannan ya zama kamar cin mutunci da cin fuska a halin da ake ciki a siyasance a ƙasa Najeriya. A ɓangare kuma babban mawaƙi Davido yana ganin cewa shi Rara bai zama wani abin kunya a wurinsa ba ya zubar da mutuncin ƙasa kamar yadda ya zo ya baje kolinsa a babban birnin tarayya Najeriya. Wannan kuma ya zama wani abin cece kuce a halin yanzu a kafafen yada zumunta a nan ƙasa Najeriya. A nan ɓangare ɗaya kuma babban wancan shahararren ɗan fim wanda ake ce da shi Lawal Ahmad, wato wanda ya fito a cikin wancan fim da ake ce da shi Izzar So, ya sami ƙalubale shi ma sakamakon ganin hotunansa na yawo a cikin kafafen yada zumunta, a inda an hango shi a gefe guda a gurin tabbatar da dimokuraɗiyyar Najeriya wanda suka zo suka fafata a nan cikin gida a babban birnin tarayyar Najeriya, wato Abuja. Wannan din ya kawo abubuwa da dama wanda yanzu haka kafafen yada zumunta sun kaure da surutu da zage-zage a wasu ɓangarori, inda wasu kuma magoya bayan Najeriya suke ganin cewa wannan babban kuskure ne a hannun 'yan Najeriya, ganin cewa wannan abu na faruwa tsakanin mawaƙa da kuma wasu magoya bayansu, domin ga abin da ya kamata su fuskanta shine rashin tsaro da ake fama da shi a halin yanzu. A wani ɓangare kuma mun leƙa mun gano wasu abubuwa da ke faruwa a cikin jihar Katsina, inda muka ga cewa gwamna ya ƙaƙaba ma wasu yankuna takunkumi, inda ya hana saida man fetur da kuma wasu abubuwa wanda zai iya taimaka ma 'yan ta'adda a wasu ɓangarori. Sai dai hakan yana da nuni da cewa irin abin da ya faru sakamakon sheƙe wancan babban janar ɗin soja da 'yan ta'adda suka yi a wannan sati. Wannan ya kawo cece kuce a ɓangarori da yawa a cikin ƙasar ta Najeriya. Amma da wannan ne za mu ci gaba da leƙawa domin kawo muku irin rahotannin abubuwan da suke kankama a nan gida Najeriya. Idan zuwanka wannan tasha kenan yanzu a halin yanzu, ka danna mana subscribing sannan ka danna liking, domin da mun samu wasu sababbin labarai su iske ka a duk inda suke a halin yanzu. Mun gode.